Kai malam, dakata. Zaman da nake da kai a cikin gidan nan ya ishe ni haka. Ba ci ba sha, ba ka tufata da ni ba, ba ka min sutura ba. To bari in gaya maka ji. Wallahi sai ka sauwaƙe min a cikin gidan nan dan ba zan iya zama da kai ba.
Maryam, da bakin kike faɗan wannan magana? Yanzu zaman da za mu yi da ke a cikin gidan nan kenan? Saboda talauci na abin da ya fito daga bakin kike gaya mun? Saboda talauci na ba kya bani haƙƙi na na aure? Saboda talauci na idan na yi sallama ba kya ansa? Kar ki manta lokacin da nake da arziki ba.
Lokacin da kake da shi da yanzu da bambanci. Ka gane ko? Kuma ma bari in gaya maka, ni lokacin da na aure ka ba san ka nake yi ba. Biyayyan iyaye ne kawai yasa na suke zama da kai a cikin gidan nan. Saboda haka ba na son ka.
Haka zaki ce? To wallahi ni kuma ba zan sake ki ba. Idan na sake ki, ina zan samu kuɗin da zan auro wata?
Wallahi tallahi sai ka sake ni. Dan ka isa Allah ya tsine. Me haka kenan? Dole ne? Dube shi wawa sakare sha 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 su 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 kawai.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle. Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle ga. Wayo ni, wayo ni kaina duba. Uba na shige ta ban saba ba. Karayyar arziki aka ina duba.
Maryam, Maryam.
Ke har wace ce za ki shigo min cikin gidana ba tare da sallama ba?
Ai sallama ma ba ya zama wajibi ne miki ba. Kin gane? Don kawai da sallama ya zama wajibi ne. Ke har wace ce da zaki zo ki sa dan uwana a gaba, ki hana shi rawar gaba? Ba akan shi aka fara talauci ba, kuma ba akan shi za a dina ba. Kin gane?
Ok, rashin kunyan taki har ta kai haka ko? To bari in gaya miki, da ke da dan uwan naki Ahmad, idan har kin cika yar halak, ki je ki sa shi ya sake ni. Idan kuma bai sake ni ba, ya dinga fuskantar barazana da cin mutunci da wulakanci a cikin gidan nan kenan. Kina ji ko?
Ƙarya kike, Ahmad yana ƙoƙari akan ki, dukiyarsa ma kike ƙarar shi butul kawai. Wallahi in banda alƙawarin da ya ɗauka mai iyayenki, wallahi da tun ma ya rabu da ki.
Abin da zaki ce kenan, ba ki san da wa kike yi ba. Dan Allah dan Annabi, ki sa yau ɗin nan Ahmad ya sake ni. Idan kuma bai sake ni ba, Ahmad ya dinga samun barazana a cikin gidan nan kenan. Kuma bari in gaya miki ji, duk zuri'an ku in ban da kaddara babu abin da zan yi da Ahmad. Banza fankin fayo kaza. Fita ma gida! Mara kunyan banza, mara kunyan kofi. Karamar wainan da kasko bai isa ya gaza ta ba. Banza kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yawwa, hankalinka ya kwanta.
Da aka yi
Ka turo min kanwarka ne saboda ta ci min mutunci? Har tana gaya min maganar da ta ga dama a cikin gidan nan? To bari in gaya maka, wallahi ba za ta taɓa sakuwa ba. Saboda ni ba son ka nake ba na aure ka. Tausaya maka nake yi, kuma abin da kake da shi da na aure ka ya riga ya ƙare. Ka gane ko?
Dakata, sake min riga.
Ba a sake ba.
Ba za ki sake ba?
Ba za a sake ba.
Ki fa sake min riga.
Dalili nake so ka sani.
Addini ya hana dukan mace, ki sake min riga.
Ba zan sake ba.
Wallahi idan kina cin kasa ki yayi ta shuri. Daga yau kin fara ganin masifa da bala'i a cikin gidan nan kenan. Idan kin so a zauna lafiya, a zauna lafiya. In kin so a yi masifa, a yi masifa.
Ina so in gaya maka sani da kyau. Ihu bayan hari shirme ne. Ya kucin kuturu kuwa ba zai taba min illa a jiki ba.
Harara a duhu kuwa ya zama shirme. Saboda haka idan baka sake ni ba, ba zan taba daina tayar maka da hankali a cikin gidan nan ba.
To ba zan sake ki ba. Idan kuma kin isa ki ɗauki ƙafa ki fita.
Wallahi baka isa ba.
To mu zuba mu gani ni da ke.
Abin da zaka zo nan, wallahi babu inda zaka je a cikin.
A'a, in dai wancan ne ba za a yi a nan ba, sai dai mu shiga ciki, ki biyo ni ciki.
Me kake nufi kenan?
Ke kika san me nake nufi.
Mu je.
Yawwa.
Munafukai suna iza ta taɗi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba kowa gidan ne?
Haba Malam Mudi, haba Malam Mudi. Tunda kaga kai ta sallama kai ta sallama ba an samu ka ba, ka san cewa mai gidan ne baya nan ko?
Waye mai gidan? Na ce waye mai gidan da ya wuce ni? A har kun sai gidan ne?
Mudi, na fuskanci cewa fa kai ba ka fa da mutunci fa. Kana ji? Kuma duk rashin mutuncin naka ma akan wani ka daura. Har wannan gida ne da har zaka zo kana daura mutane, kana daga mutane murya a cikin gidansu? In aka binciki ka'idar musulunci, kana gadaran gidanka ne ma, to bari in gaya maka ka taka dokar musulunci.
A kurkin kaza ne. Na ce a kurkin kaza ne. Eh lallai. To bari ki jin gaya miki, ba zan tsaya ina faɗa da mata aure ba. Ke baki ishe ni tsaya ina magana da ke ba. A matsayin ki na mata aure, ni shi mijinki na zo nema, kuma ki faɗa mar idan bai kawo min kuɗin haya na ba zuwa gobe ƙarfe 7, kayan ku a waje. Kayan ku a waje na gaya miki.
Ai baka san darajar mata auren ba, da ka san darajar mata auren ba za ka shiga min gida ba sallama ba.
Ke na lura baki da kunya ko? Eh? Iya? Lallai matan nan ba ta da mutunci, na ga alama.
Gidan lalle, gidan lalle.
Ƙawata, wallahi duk abin nan ya dame ni. Kullum daga ya ce in yi haƙuri yau babu, gobe ya miƙo min 300, jibi a ce 250. Ke bari da mu ƙare wata har naira 50 kike ba ni. Dan ankon ankon nan mara ke yi. Yanzu kina ganin ina zuwa biki? To na ce fa ni ma ban samu ba. Ballantana in ce wai ina sa rai da kuɗin biki da zan yi anko ko kuma zan kai kuɗin fefe.
Ƙawata kenan. Wallahi mamaki kike bani. Kin ga abin da yasa nake zama da mijina lafiya?
Sai kin faɗa.
Wallahi dan yana da shi ne. Ranan da ta ƙare mai, wallahi ba zama da shi zan yi ba. Ko kawai ina son baki shawara. Ai saki.
To munafuka, na ganin ki ba alheri ba, tashi ki fita ko karere yaki. Munafuka. Munafuka.
Ka koran mun kawa ko?
An kore ta din. Ke ba za ki gaya mata ba ma saboda baki da kunya, ki gaya mata mijinki na ciki ta sassauta kalamanta.
In gaya mata kana ciki?
Eh, saboda an saba da gulma.
Abin da zaka faɗa kenan?
An faɗa miki da kyan.
To bari in gaya maka ji. Idan ka kora mun kawa, akwai taka damuwar. Malam Mudi ya zo cikin gidan nan yana neman ka. Saboda haka sai ka san yadda za a yi yau, ba inda za ka yi sai ka fita ka jira shi.
Malam Mudi. Matata, dan Allah in ya sake dawowa ki ce mishi bana nan na yi tafiya. Dan Allah, saboda ba shi da mutunci mutumin nan wallahi.
Kai kake tsoron shi. Ni ba na tsoron wani Malam Mudi da kake gudun mai kullum ka san zai zo sai ka kama hanya ka gudu. Ni ba wannan ba ma. Ka san cewa Amir ina bai da lafiya? Saboda haka za ka ban kuɗi ne in kai shi asibiti saboda na gaji da ganin shi a haka. Sannan kuma za ka ban 500 zan yi cefane da shi. Kuma ya zama dole yau ka ban kuɗin nan.
500? Cefanen sati za ki yi 500?
A wallahi ba zan karɓi 250 ba, haba. Kullun jiya yau ba canji Ba zan karɓa ba wallahi.
Ba za ki karɓa ba. Ba kya so?
Ba na so.
To ni za su mun amfani.
Maidawa za ka yi?
A to kin ce ba kya so.
A ba ni to.
To shikenan.
Ba ni.
Sai na dawo.
Ba za ka jira shi ya zo ba?
Sai ki.
To wallahi ɗaukan gare na zan yi bar gidan nan. Ba yadda za a yi haɗu da Malam Mudi yau a cikin gidan nan. Na gaji da ba shi haƙuri, ina matar aure. Kullum a ce ina waje.
Magana kike yi?
A sannu na ce.
Bakin kwamarci mai sa maza a gana. Kowa ga yunwa ba shawara
Yawa Ahmad, dama kai nake jira a nan. Ahmad.
Sannan Alhaji.
Yawa, sannu. Dan dama da baka fito ba yanzu zan shiga cikin gidan ne yanzu same ka. An faɗa maka sako na jiya? Dan na zo gidan nan matarka ta mun rashin kunya jiya.
Eh?
Eh.
Ta gaya mu. Ta gaya mu.
To ba ni.
Malam Mudi, dan Allah ka yi. Wallahi ni dai yanzu ba ni da kuɗi. Wallahi abin da zan ci ma yanzu ba ni da shi. Kaga gidan nan waye shinkafa ɗaya babu. Ka san yanayin yadda ka san take. Ni yanzu ma da za ka taimaka ka bar rancen 200 wallahi.
Eh? In baka rancen 200?
Saboda rakiya asara? Ka hana ni kuɗin haya wajen wata 9 kuma ka ce in ɗauko ina in baka? To ba ruwana da wata damuwarka, Ahmad. Alfarmar da zan yi maka ɗaya kawai zan baka sati guda. Wallahi in baka bani kuɗi na ba kayanka a waje zaka zo ka same su. Ka san ban da mutunci wajen kuɗi.
Sati ɗaya, Alhaji.
Kaga tafiya ta.
Yawwa. Sati guda. Yanzu sati ɗaya ne ba kaina zan siyar ba yadda muke ciki a ƙasar nan, ta ina zan samu kuɗin da zan ba da kuɗin hayan gidan nan? Kai. Allah ya sauke.
Wayo ni, wayo ni kaina duba. Uquba ana shige ta ban saba ba. Karayyar arziki aka ina.
Ahmad. Mubarak.
Lafiya?
To ina fa lafiya, Mubarak. Ka san irin halin dai da nake ciki. Da dai kuɗin nan an ɗan riƙe, yanzu karayar arziki ta zo. To ni yanzu babban masifa ta da bala'i shine idan na doshi gidana, wallahi tallahi masifa kawai nake gani, ba wani ƙaƙƙautawa. Matsala ta yanzu wallahi mata ta ta sa ni a gaba saboda ba ni da kuɗi. Masifar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Saboda ba ni da kuɗi. Kuma ka san Amir ba shi da lafiya. Ko sisi ba ni da shi. Abin da na tashi da shi ₦50 na siya siga na ba su su sha su karya da safe. Kai.
Ahmad, kar ka damu. Wannan jarabawa ce. Komai zai wuce. Yanzu ina zanna da riƙe wannan 3,000 ka kai Amir asibiti. Kuma ka san sau da yawa abin da yake haddasa faɗa tsakanin mata da miji rashin abinci ne.
Gaskiya ne.
To wannan Allah da zan saka wannan.
Na gode.
Amma wannan ka riƙe ka kai shi asibiti.
Na gode. Allah ya rufa maka asiri. Allah ya saka maka da gidan aljanna. Na gode sosai.
To su yaran nan har yanzu ba su zo ba?
Munafurci ku bar shi bai tsari ba. Ku hali na kuna ga bai canja.
Daurewa yau za ka yi ka sha maganin saboda ni jikin kan nan gaskiya ban gane masa ba wallahi tallahi. Kaji?
Na sata sa taɓa ku daina ba. Gidan lalle ku nazari ku yi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A'a, lallai kam su Turai manyan gari. Ya aka yi?
Lafiya ƙalau.
Ikon Allah. Turai kenan.
Wato
Tun Amir na jinjiri ban gan ku a cikin gidan nan ba sai yanzu. To yanzu kuma me ya kawo ku, da me kuka zo?
Lallai ƙwarai ko baki manta ba. Wallahi daga gidan su Hadiza muke, mun je lalle ne, Hadiza wai ta daina, shine muka ce to bari mu biye miki mu duba ki.
Kuma dai?
Lalle kam. Banda rashin hankali na Hadiza, tana ɗan lallanta tana samun kuɗi, don miji ya ce ta daina sai ta daina saboda biyayya.
Miji? Ai kwa za ta ga biyayya. In dai biyayya ne za ta gan shi. Gani nan ina nan ina fama da faƙara'u. Ba kuɗin cefane, babu duk wani abin da miji yake mata ban san shi ba a cikin gidan nan yanzu. Tun da arzikin shi ya ƙare, babu abin da yake tsinana min a cikin gidan nan. Kin ga kuwa ni da na samu wannan lallen da ake yi da mata. Kin ga kuwa ai da na fara yi. Ko zan toshe wata mafakar.
To kin ga ni da irin ki zai iya dani. Sai na koya miki, kin ga in so sai ki fara yi. Sai ki tambayi izinin sa ko zai yarda.
Wa yake ta mijina? Ni fa da shi da babu yanzu ni duk ɗaya na ɗauke shi, saboda ni ban ɗauke shi a matsayin miji ba. Mijin da bai san cin ka ba, bai san shan ka ba, bai san suturar ka ba, sannan ɗauke shi a matsayin miji. Kin ga in za ki koya min lallen nan, ki koya min ki dinga zuwa. In ma ni zan dinga binki, wallahi zan dinga ɗaukan gyale ina zuwa saboda ban ɗauke shi a matsayin miji ba.
Bar wannan maganan, to ya ji me ya sami Amir ne?
Kin ga yanzu nan na gama bashi magani, zazzaɓi yake yi, in gaya miki asibitin ma ba mu samu ruwa ba, kemis na kai shi aka ba mu magani.
Amir, sannu ko? La kin ga jikin shi yayi zafi fa sosai.
Eh, jikin shi ya ɗumi, yanzu ma ya ɗan yi sauƙi akan jiya, jiya ba mu yi bacci ba fa.
Kai Maryam, wallahi mutanen Allah ba su ƙare ba a duniya. Yau ɗin nan da safe ba na fita ba ina ce miki ban da ko sisi. Ina abokina Mubarak mai walda. Wallahi yau na je na kai mishi ɗan complain. Kin ga ya bani 3,000. Kin ga ya ce in yi cefane sannan kai Amir asibiti. Wallahi yana da kirki, Allah ya mara albarka. Ki taya ni masa addu'a.
Ikon Allah. Ai sai ka gaya min cewa maula ka fara da roƙo. Baka san ka je ka nemi naka na kanka ba. Ko? To bari in gaya maka abin da baka sani ba. Daga yau a cikin gidan nan ina so in sanar da kai cewa Lalle zan fara yi a cikin gidan nan saboda kaka ga canji.
Amma gaskiya baki da kirki, Maryam. Wallahi a cikin mata ma daban kike. Irin ku ne kuke jawa ake tsine wa mata. Mutum ya mana alheri ki zo kina faɗan irin wayannan maganganun?
To bari in gaya maka ji. Wallahi tallahi baka isa ka hana ni sana'a a cikin gidan nan ba. Saboda babu abin da kake tsina namun a cikin gidan nan in ban da yunwa da bakin talauci da kake da shi a cikin.
To an zo gurin rago ya zo mayankarsa. Wallahi ni da ke yanzu muka sa kafa na rashin mutunci a gidan nan, dan halarta fasa. Dan akuya siyanka. Allah ya baki sa'a, ni ma Allah ya bani sa'a.
Abin da zaka ce kenan?
An faɗa miki.
To wallahi kai ma baka isa ba, kuma sai na yi sana'a cikin gidan nan ko ka ƙi ko ka so.
To ki je ki kai wannan ɗanki ne?
Ai abin da aka ce kenan?
Eh, ɗanki ne?
Ɗana ne mana.
Ɗanki ne?
Ɗana ne.
Tashi. Ni na naɗa man suna. Yawwa. Sunan shi Amir ba Idiyu ba.
In kai ubansa ne, ni uwarsa ce ai.
Ko kotu muka je ɗana ne.
Gaba. Munafukai suna iza ta taɗi ba. Alakai yayyafi na sauƙi a gidana.
Anya nan ne gidan lallen?
Nan ne mana, shigo mana.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle.
Ƙawata. Ni nake gani haka. Anya kuwa nan ne ake lallen?
Nan ne mana, baki ga abun a waje ba?
To, kuma haka ne fa. To mu ƙarasa ciki.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Alaikum. A'a. Yau kan ina da manyan baki a ciki. Sannu sannu. Sannu sannu.
Wayo ni, wayo ni kaina duba. Uba ana shige ta ban saba ba. Karayyar arziki aka ina duba. Talauci sauƙinsa ban samu ba. Gacin yau na gobe ban samu ba. Wata goma ban biya kuɗin haya ba. Jarabta rabu na gani na karɓa. Tumata ta ya zan yi da ita raba. Bata tuna damuna cikin daula ba.
Ca! Lalli kuma? Amma Maryam ta yi kuskure. Ko da yake tunda har ta riga ta sha alwashin za ta yi, kawai ka zuba mata ido.
Ai ni Mubarak na riga na yi gama yanke hukunci. Abin da ta ɗauka za ta yi ta yi, ni ma abin da na yi niyya zan yi wallahi sai na yi, ba zan bari ba.
Wani abin takaici shine irin matan da za ta dinga shigo maka da shi gidanka.
Da na banza da na gari da irin sisi ɗin nan duk za ta dinga shigo da su cikin gidan nan.
Ni dai haka Allah ya kaddara mun sai na auri Maryam. Amma ban da jarabawa ni da tuntuni na saki Maryam wallahi. To amma in sake ta ma yanzu ina fama da abin da zan ci, ina na samu kuɗin da zan saki wani aure? Dole in haƙura.
Ahmad, inna Allah ma sabirin.
Wannan haka yake.
Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ya da za a gani.
Allah ya sa. Allah ya sa mu ba da za
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle.
Dama na gaya miki ai ta iya lalle, shi yasa na tilasta miki na zo nan.
Ai har sai kin gaya min, bayan gashi ina gani ana zizara min a hannu. Ai ni da kika gani, ni da wancan gidan har abada. Ai yanzu ga ni ga Maryam.
Amman gaskiya Maryam kin iya lalle. Sai ka ce ba ni na koya miki ba, har ma kin fi ni wallahi.
Turai kenan. Wallahi kin ban mamaki. Ke ma kin sani cewa tun muna yara idan na sa kaina abu wallahi sai na yi sai na yi. Balantana wannan abu da ya kama na neman kuɗi. Ni kin san take ta maganan kuɗi yake faɗi na gurin. Kin gane ko?
Gaskiya ne, kin ci gaba.
Bayan yanzu duk garin nan babu wanda ya kai ki iya lalle ƙawata. Ai ke nan wanci.
Kuna dai fasa mun kai da yawa.
Kuna ban mamaki. Wai kun manta wace ce Maryam? Tun muna yara in ta ce sai ta yi abu sai ta yi ne ai.
Lalle gidan
Salamu alaikum. Amma ban da munafuka.
Kin ga, ke kuma da wa kike yi? Na san kan ba.
Mai bibiyan samarin mutane ana tura musu message.
Ke da ni kike ko da waye? Da wanda ya kawo. Ni na turo mishi da text message? Ke kika san wancan ko ke da shi kuka san wancan? In yi me, ni na biyo shi ko shi ya biyo ni?
Ni ma na gani a rubuce irin bibiyan ki da yake yi, message kullun yana shigowa. Kin ɗauka ban sani ba. Munafuka, daga ajiye waya a ɗauka a zarewa mutum namban saurayi a dinga kiran shi. An yi kwantai ana bin na mutane.
Ai ƙawata, kin bani kunya, kin bani mamaki. Ni ban ga abin tada hankali a nan gurin ba. Ki dube ta fa. Dube ta, me aka yi aka wannan abin karan kaɗa miya? Ni ne karya yar banza.
Kunga, Kunga, ku dakata dan Allah. Kar kowace ya ta mun faɗa a gida. Abin da ya kaku lalle ne, saboda haka idan na gama muku je can ku je ku yi, amma ba a nan ba. Kun ji ko?
To ai da sai ki dinga tantance waɗanda za su zo lalle gurin ki. Kin zo kin haɗa da barayi da munafukai da masu kashe aure da waɗanda suke ɗaukar wayan mutane suna searching numbers, ba dole a dinga faɗa a gidanki ba.
Wallahi sai dai ke a wasan da ke a gidan.
Ki gode wa Allah wannan aure miki miji ma.
Nawa kike kawowa? Wallahi na
Dan Allah dan Annabi ku tattara ku tafi, ni na haƙura da lallen nan.
In ka shiga gidan nan kamar filin dambe, kullum ka ce na ce wannan ta shigo wannan.
Ina ganin ƙoƙarin ka.
Ya zan yi? Ya zan yi?
Sai dai in ce Allah ya ƙara ma juriya.
Amin.
Da kuma dangana.
Amin.
A taɓa yin haƙuri ba yi nasara ba.
Gaskiya ne.
Insha Allah kana ɗaya daga cikin masu nasara.
Amma dai kai. Na.
Da duk haƙuri na ban kai ka ba.
Sai a hankali. Wallahi abin da ya babu daɗi gaskiya. Wallahi. Saboda ni wani sa'in na doso gidan ma gabaki ɗaya sai in ga kaman.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na wuni.
Na gajiya.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Ina fata ka ga abin da nake faɗa.
Ko dai ka kyasa ne?
Ai wannan ya wuce kyasa ba.
Ko dai za ka shiga daga ciki ne?
Ai ni da zan samu wannan shi kenan matsala ta ta. Wallahi.
Wace ce next? Ah, baiwa Allah, ke kuma ina za ki?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da fa ƙawata za ki zauna kin ji?
A to can ta matse mata.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya.
Na Allah na ake lalle?
Eh, nan ne.
Ke ce mai lallen a cikin ku?
Ni ce.
Dama na zo ne ki min lalle. Kuma gashi na ganki da jama'a sosai. Amma ba damuwa, insha Allah gobe zan zo sai ki cancada min lalle.
Shikenan, babu matsala, amma idan zaki zo gobe ya kamata ki zo da wuri saboda gidan lallen namu ana cika da yawa.
Ba damuwa, ai na gani.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
A bari ya wuce, shi yake kare gwamnati, gaskiya ne.
To, na gode. Sai an jima.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle.
Yarinyar mai zafi ne. Ai da gani ai. Ba ta da babban suna.
Me sunanta?
Sunanta Zainab.
Zainab.
Halima gimbiya, Halima mai rama, ke makuwa, Halima ta so sarauniya.
Gafara ne nan ba zan yi sallama ba.
Kwarto? Kwarto?
Kwarto?
Kwarto, in ban da kai jahili ne malam, ya za ka shigo mana cikin gida babu sallama kuma ka san gidan matan aure ne nan? Ka faga da mutunci fa.
Ko da ke ce jahila ko? Na ce ke ce jahila. Yawwa, gidan nawa ne sai na zo sai na sallama ni da gidana? Kuma ba da ke nake ba, wajen mijinki na zo. To bari mijinki ya zo, wannan tsarin da aka yi na banza da wofi ba zan yadda ba. Dole a sake sabon tsari. In je kin kawo wa'yansu 'yan mata, in gaskiya mazan su mana.
Kaji malam, wai ana gaya maka gaskiya ka zo ka wani shige ma mutane gida. Matan aure ne fa a nan malam, ya za a gaya maka gaskiya ka kana wani gaya mutane wai gidanka? In gidanka sai menene? Eh, ai doka ba ta yadda ka shiga gidan matan aure hakan nan ba. Ana gaya maka magana ka siya kana wani gaya mutane wai gidanka ne.
Ke kuma asuwa?
Eh?
Wannan mutumin bai da mutunci. Da yana da mutunci zai yi abin da ya yi ne? Maryam, anya ko wannan ba kwarto ba ne?
Kwarto ne.
Aljani ne ni nace. Nace aljani ne.
Wannan mutumin ka raina mana hankali. Har kawai ka tashi ka shigo mana cikin gida muna matan aure, na rantsi da Allah ko ka fita ko mu sa maka iyun kwarto ya shigo mana cikin gida.
Ai ba bai zafi zan tafi dama wanda na zo nema baya na.
Kwarto, kwarto, kwarto. Ina ɗauka ma wallahi. A ya isa ya shigo mutane gida tsabar rainin hankali, yanzu na fara lalle a cikin gidan nan. Yanzu ma kun ga na yi odan wasu ne, ku ya ku dan jira kafin a kawo.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan
Wai yanzu dan Allah nan gidanku ne?
Gidan lalle.
Gidajen mahaifina wannan ba komai ba ne.
Allah sarki. Sai na gani kaman ba za a bari in aure ki ba.
Wani irin bara a bari ka aure ni ba? Dan Allah kakka bani dariya. Ni fa idan na ce abu ba a musu. Sai dai in kawai ban nuna abin da nake so.
Ke Zainab, ina Emeka mai gadi?
Eh, yanzu nan na aike shi nan ƙasa, ba wai nisa yi ba. Amma yanzu zai dawo.
Alhaji, na wuni. Na gaji.
Ki zo, ina son ganin ki.
To kawo.
To Zainab, ni barin zo in koma. Amma wannan mahaifinki ne?
A'a, ba mahaifina ba ne, ɗan mahaifina ne.
Anya kina ganin zai barin aure ki kuwa?
Haba, me zai hana? Ni fa abin da nake so shi yake so.
Ni zan zo in koma tunda na ji ya ce yana so ya gani ko. Allah ya sa dai lafiya. A'a, na gode. Na gode.
Jarabta rabu na gani na karɓa. To mata ta aya zan yi.
Gani Abba.
Wane ne na ganki da shi a tsaye?
Abba, Ahmad ne.
Ni menene matsayina a wajenki?
Babana.
Ƙarya ne. Inda kin ɗauke ni ni babanki ne ba za ki min haka. Wataƙila ba ki san irin tarihin da zuri'armu take da shi ba ne. Shi yasa kike haka. Wataƙila ni ba ki ɗauke ni mahaifinki ba saboda ba ni na haife ki ba. Wataƙila kina ganin a ranki ke kin kawo yadda za a yi ki yi abu raɗin kanki. Kin taɓa aure a rayuwarki? To ni ne zan miki aure kuma ni ne matsayin ubanki. Me yasa haka ya faru?
Abba, ka yi haƙuri, ba haka ba ne. Wallahi ba mu daɗe da haɗuwa da shi ba, shi yasa ban faɗa maka ba.
Duk lokacin da kika samu wani wanda yake son ki, ni ba zan hana ki ba saboda abin da kike so shi nake so. Kina ji na ko? Kuma shi Ahmed ɗin ki gaya mishi cewa idan da gaske yake yi to ya turo magabatansa. Kin ji ni ko?
Na gode.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Sanda zuwa mai gida.
Yawa sannu, ya gidan?
Lafiya kalau, ka zo lafiya?
Lafiya kalau.
Mai gida, ina fatan ka kawo mana kuɗin cefane cikin gidan nan. Saboda gabaki ɗaya kwata-kwata na gari da ci da makahon doki, saboda na ga kwata-kwata ba shi da riba.
To banda abinki, ko da an fi kare iya kwanciya, ai ba za a fi shi mayafi ba. Me kike ci na baka na zuba gashi? Ki wannan.
Menene shi kuma wannan ɗin?
Kuɗi ne. Kar ki tambaye ni daga ina na samu, ki tambaye ni ya za a yi da su. Ina so ki dan jalabta kuɗin nan, kin gane, ya kai mana kamar sati 2 ana dan cefane kullum. Kuma sannan ina so in gaya miki, na lura aikin gidan nan ya fara miki yawa. Zan kawo miki abokiyar zama. Ma'ana nan da sati 2 zan yi aure. Kin gane? Eh, zan zo, kin ga ke kina abubuwan ki, ita ma tana abubuwan ta.
Ki me? To wallahi mai gida baka isa ba. Dan ni ko ki na gani a cikin gidana ina kishi da shi, balantana wai kishiya abokiyar zama. Ce maka ne aikin da nake a cikin gidan nan ya min yawa? Ko kuma ce maka ne ba zan iya ba ne? Wallahi tallahi mai gida baka isa ka kawo min wata a cikin gidan nan ba. To bari in gaya maka ji. Idan kana gadaran ka kawo min kuɗin da ba su taka kara sun karya a cikin gidan nan ba ne, to wallahi ka sani baka isa ka kawo min wata a cikin gidan nan ba.
To na nawa kuma an ce da kuturuwa sunanka, aikin gama ya riga ya gama.
Ai wallahi tallahi baka isa a cikin gidan nan ba, bari in gaya maka.
Zama da kishiya tilas ne ba da uwar gida na.
Barka.
Ina za ku je haka?
Gida wallahi.
Lalle kada har kun gama kenan za ku tafi.
Mun gama kenan.
Mun gama.
Za mu wuce.
Tuntuni nake cewa ta tashi mu tafi, ta zauna gulma. Kin gidan.
Cikin gidan ne daɗin hira ne da shi, ke kin sani.
Lalle kan. Lalle kan kun gani kuma yanzu nake zuwa.
Ai ki je kawai ku ci gaba da gashi.
Mu yanzu ma za mu fara, to sai an ji mu.
Sai Allah ya ƙara sada mu. Yawwa.
Gidan lalle, gidan lalle.
Ai ni gaban ki ɗaya na ɗauka ma kin yi zuciya ba za ki ƙara dawowa gidan lallen nan ba ne.
Wai don wayannan ƙananan kwarin sai na kasa zuwa gidan lalle, zuwa na yi ma domin su.
Wallahi ba na son fitina, duk inda take ba na son.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, see baby.
Sannan ku Hajiya Maryam.
Na'am.
Ya kike?
Lafiya kalau.
Yau sai kika gani da sassafe.
Ai kam gaskiya kin cika alƙawari.
Kin san me yasa na zo da sassafen nan? Saboda duk wacce za ta min lalle yanzu ba na jin daɗi in ba ke kika ba.
Wallahi ku dai kuna fasa min kai da yawa.
Ba haka ba ne, kuma kin san wani abu? Lallen yau da nake so ki mun, za ki tsantsara min ne wanda baki taɓa ma wata ƴa da take zuwa gidan nan ba.
Kar ki damu, insha Allah zan miki lallen da duk wanda ya ga lallen nan sai ya ce ya masa kyau.
Ke kuma sai ki buɗe jakanki, zan cika miki shi da kuɗi. Da Allah san mun buta ɗan shiga fitsari.
Okay, zaki zaga ne? Turai kamar akwai buta a kusa da ke, ana ɗan miƙa mata.
Yawwa, ana.
Ai baki sani ba, ni rigima kwata-kwata ba san ta nake.
Maryam, sannan kamar wayan tana ringing, ko in ɗaukar mata ne?
A'a, ba sai kin ɗauka mata.
Akan me zaki ɗauka mata waya? Kawai ki bar mata wayar ta ci gaba da ringing.
To, ni wai in ɗaukar mata ne mata. To sannu, gashi na gode.
Hajiya Zee. Gashi kina da missing call a wayan ki fa.
Miss call?
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Zainab kenan. In banda abinki wayanki ya ringing na ɗaukar miki, ai ba yadda za a yi ba kenan a ɗaukar miki waya ko?
Hello baby. Na'am. Wallahi na zaga ne, kar kai fushi. Haba masoyina, haba ruhina. Kai fa ka riga ka sani kai ne farcen susar raina. Wallahi tallahi kar ka damu. Na tabbata kana so na, ni ma kuma ka san ina son ka. Sosai sosai. Allah ya bar mu tare. Kai ma ka sani ai you are my darling love. I love you. Yanzu kar ka damu, ina gidan lalle, ina fitowa zan kira ka. To shi kenan. Love you.
Ki ce ke da ogan ne.
Wallahi kuwa.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Turai? Wani abu kuka manta ne?
Eh, mun yi mantuwa.
Na zo miki da albishir, ban san ko za ki iya ɗauka.
In ban da abinki Turai, ko ma menene ai zan iya ɗaukan shi, ko ba haka ba ne? Duk ko ma menene ki faɗa ina da daidai da zan ɗauke shi.
Ko kin san cewa ɗazun wayan da Zainab ta ɗauka da Ahmad take waya?
Dakata. Ba na son munafurci da gulma. Gidan nan kika ganshin nan lalle nake yi kawai a gidan nan ku fita. Ya za a ji kawo magana mijina ki ce mu da shi take waya? Hankali na zai ɗauka ne?
Munafurci.
Kuma mun kawo miki gulma, kina son ki sanyaya mana gwiwa? Kin san gulma ajali ce, idan ba a yi ba mutuwa ake yi.
Ai sai dai kuwa ku mutu. Dan babu yadda za a yi mijina ya ci amana na, na yadda da shi 100%.
To tsaya ki ji. In kina so ki tabbatar da haka, gobe ai tana dawowa. Ko? In ta zo gobe mu mata duk iyakan wayanmu mu ɗau wayanta, sannan ki tabbatar cewa da Ahmad take waya.
Caɓɗi in dai har haka Zainab za ta min, wallahi ina daidai da in wasa wukata da zan kashe Zainab.
Ƙawata, gara ki ɗau mataki, kin ga tafiya.
Munafurci ku bar shi bai tsari ba. Ku hali na kuna.
Har ni Ahmad zai ma haka? Yaushe ka fara? Yaushe ka iya? Ni ce fa Maryam. Abinda ba zai taɓa yiwuwa ba kenan wallahi.
Ku daina ba. Gidan lalle ku nazari ku yi duba.
Da Allah ki dan ban wayan ki, waya na babu caji a ciki, ina son in making call.
I'm out of unit.
Serious?
Minutes.
Maryam, ga wayata sai.
Muna ta kira a gare ku ku iyo tuba. Idan kun ƙi ƙarshen ku ba zai yi kyau ba. Sanan kuma na dama ba kwaƙi ba. Munafurci ku bar shi bai tsari.
Kai kai kai, Maryam, me na miki zaki mare ni? Bala'i.
Ƙaunar junan kuna gaba ku kama.
Munafuka algunguma. Allah ya tona asirinki. Har ni zaki malallabin biri? To ina so in gaya miki, ba ƙaramin ganganci ba ne akuya ta sa bakinta a dusar take gaban kura. Bari in gaya miki, ki gaggawa rabuwa da mijina, idan ba haka ba wallahi sai kin gwammace shiga rumbun atifa da bakin wuta.
To bari ki jin gaya miki, dan na fuskanci ke daƙiƙiya ce, jahila jaka wacce bata san me take yi ba. Babu juyayi ga falken da ya hangi zuma a bishiyan ɗorawa, domin kuwa ba kasafai idan ya haɓaka karinta yake harbawa ba. Wallahi ke baki isa ki hana na auren Ahmad ba. Ko an gaya miki tuwon ƙasa na maganin yunwa ne? Ai kin riga kin samu wannan daman a baya, yanzu ya riga ya wuce.
Gidan lalle.
Banza munafuka algunguma wacce ba kya ramin kanki. Sai ki je ki karasa barbaɗa ki, amma mijina ya fi ƙarfin ki har abada, bari in gaya miki.
Lalle, mu je gidan lalle.
Ai ganwa da aka yi yunwa. Kin ga halin kowa ya nuna halin shi. Auren ba za a yi ba, ki sha kuruminki. Za mu shiga mu fita, abin da zai faru ya faru, in ya so ma in za a rasa rai ne, auren nan ba za a yi shi ba.
Muna
Turai, barin gaya miki ji, babu wani maganar aure saboda na fi ƙarfin yarinyar nan, na fi ƙarfin saninta. Ƙarya take ta shigo har cikin gidana ta san sirri na, sannan kuma ta ce ta auri mijina. Wallahi ƙarya ne.
Kwarai kuwa, Maryam, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Sai mun shiga mun fita. Ina dai aure ne, to ta shigo mu gani.
Ai babu yadda za a yi wannan fakarar ta shigo min cikin gida. Ina nan da raina, sai dai an fitar da gawata.
Wani ina Amir ne?
Amir yana ɗaki yana bacci.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah gidan nan ba za ta shigo shi.
An zo gurin, rago ya zo mayankansa, wallahi tallahi sai na yi ajali.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle.
Ina za ka je? Mugu, azzalimi, maci amana. Wallahi Allah ya tona asirinka a cikin gidan nan. Ashe daman wannan tsinanniyar karuwa za ka auro ka kamun ita cikin gidan nan? Me kake nufi? To wallahi tallahi na ɗauki alwashi. Duk sanda ta ƙara zuwa gidan nan, na rantse da Allah sai na kashe ta.
Ke ki iya bakin ki, ni ke cewa mugu a zalimi? Wani cin amana ta miki? Daman na gaya miki tun a baya zan ƙara aure. A addinance ma an ce ma auri mata huɗu.
Ke?
Eh.
Abin da kake so ka gaya min kenan?
To me kike so in gaya miki?
To bari in gaya maka ji. Wallahi baka isa ka kama wannan tsinanniyar tsohuwar karuwa cikin gidan nan ba. Wallahi kayi ƙarya. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
To na nawa kuma karuwa ta je kara? Ai aikin gama ya riga ya gama.
Kin gani fa ba zan saki ki ba, kuma aure ne sai na aure ta na kawo ta gidan nan. Idan kika ɗauki kafa ki kika fita, wallahi ba da yawuna ba ne.
Abin da ka faɗa kenan?
Abin da na faɗa ma kenan.
To wallahi baka isa ba. Za a yi ko bi babu.
Wallahi ko kukan jini zaki sai na aure. Wallahi. Bi babu da wa za a yi, da ni da ke ko da ita?
Da ni da kai da ita.
A to ni dama ai na fi ƙarfin ki, ita kuma zan aure ta.
Abin da ka ce kenan? To mu je ɗaki.
Ban samu ba. Gacin yau na gobe ban samu ba. Wata goma ban biya kuɗin haya ba. Jarabta rabu na gani na.
Wallahi ni fa jina ne, ni fa zan bar garin nan. Wallahi zan bar garin nan. Eh, abin yayi zafi. Wallahi ba zan iya.
Yawa.
A san da zuwa.
Na ba za a amsa sallama ba. Kai dai Ahmad, duk inda mutunci yake baka san shi ba. Baka san muhimmancin alƙawari ba. Ya muka yi da kai? Ka ce in ƙara ma wata ɗaya, sati ɗaya, an kai wajen wata 2 yanzu baka ban kuɗi ba.
Alhaji, wallahi ba kuɗin ne.
To.
Ba kuɗin ne, Alhaji.
To yau dai na zo da wa'annan. Yau kayan ku zai fita waje yanzu yanzu nan.
Haba Alhaji.
Ƙarya kake, Malam Mudi. Wallahi baka isa mu bar gidan nan ba. Saboda ka'idan gidan haya ma sai mutum ya kai wata 6 sannan ake bashi notice. Saboda haka wallahi ba za mu bar gidan. Na ku fuskanci Malam Mudi fa ba ka fa da mutunci fa.
Ke baki da kunya fa. Baki da kunya fa. Da ke nake, da mijinki nake fa.
Ai abin da kai da mijina ya shafe ni.
To shikenan.
Kin ga Maryam, dan Allah koma ciki kawai, ki koma ciki.
Ni wallahi da ka bani na bashi amsa.
Koma ciki. Koma ciki.
Wallahi. A yau kayan ka zai fita waje. Ai ba wani zancen haƙuri ai. Eh? To, a bani kuɗin. Za ka ban kuɗin ne?
Mutumin da yake ƙoƙari kafin shekara yake zuwa yake biyan ka kuɗi, dan ya samu jarabta, ai ya kamata ka mai uzuri.
Kai, ba abin da ya shafe ni fa. Wannan kuɗi fa na dogara da Allah, na dogara da kuɗin gidan hayan nan ne. In ba ga haƙuri na ba, ba za a ga laifi na ba. A bani kuɗi ko kaya ya fita waje.
To wai kuɗin shekara nawa ne yake binka?
Wata 10 ne.
Oh.
Amma ka ji kunya wallahi.
Wanda kai ne ka ji kunya, ka biya shi ma mana.
Wata 10 kacal.
Eh, kacal ne.
Talauci sauƙinsa ban samu ba. Gacin yau na gobe ban samu ba.
Arziki ƙarya ne. Shi yayi nasa mana in gaskiya ne.
Ka ban kunya wallahi.
Na yi. Kai, kaga, ku shiga ku.
A'a, malam, me yake faruwa haka?
Eh, ina bin sa kuɗi ne.
Kuɗin me haka kawai akan wani kuɗi zaka zo ka tara ma mutane unguwa gabaki ɗaya haka?
To ina ruwanki? Bashi nake bin sa ya ƙi biya na na kuɗin haya.
Ahmad, me yake faruwa?
Kuɗin hayan nan da na gaya miki shekaran jiya ne, wallahi ban samu ba. Shine ya zo sai mu ya zo da wa'annan wai sai mun tashi.
Shikenan, akan kuɗin haya zaka zo ka tada hankalin mutane a unguwa?
A kai ni?
Nawa ne kuɗin gidanka?
Eh? Kuɗin haya fa nake magana, kina maganan kuɗin gida.
Ba abin da nake nufi ba kenan. Ni ba kuɗin haya nake nufi ba, gabaki ɗaya gidan nake nufi, nawa ne kuɗin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin gidana miliyan 7 ne da rabi.
Akan miliyan 7 shine ka zo zaka ɗaga wa mutane hankali?
Arziki ƙarya ne?
Ba na account number.
Me account number ku? Ai ni ki bani kuɗi kawai a hannu shine, ba ruwana da wani abu. Shine magana.
Banki, baka ajiya a banki ne, Alhaji?
Ina ruwana da wani ajiya a banki?
Ahmad.
Na?
Zo mu je yanzu nan ka taho mishi da kuɗin shi.
Alhaji, ka sai da gidan? Ka siyar mata?
Na sayar.
To bar ƙofar gidan nan.
Ai ba a biya ba.
A to a yanzu za a biya.
To mu je a biya din.
To mu je.
Mu je.
Batu na sata sa taɓa ku daina ba.
Maryama. To ki sake fuskan mana ki dariya, abin alheri na zo miki da shi. Kin ga yanzu duk girman gidan nan ya zama namu. Ina yarinyar nan da ta ce zuwa gurin ki take lalle wanda zan aura, wallahi ta siya mana gidan nan. Gidan ma wallahi. Ita ce takardar gidan ne. Kai. Alhamdulillah. Ke? Wace irin jahila ce ke iya mara mutunci? Abin alherin ya same mu in kawo miki kiyayya ga? Kina da hankali kuwa? Kina shan wani abu ne? Kishi hauka ne? To bari ki jin gaya miki, wallahi ina barin ki ne saboda ina ganin darajar iyayenki, da ba dan haka ba da tuntun na yi fata fata da ke na kore ki a gidan.
Amma wallahi kayi asara. Har kana shigowa cikin gidan kana fara'a, kana jin daɗi akan cewa an siya maka gida ko? To.
To wallahi tallahi a cikin gidan nan na dinga tada maka da hankali kenan. Na dinga maka bala'i da masifan da ba za ka iya fita ba. Kuma wallahi tallahi ka bar kwanciyar hankali a cikin gidan nan kenan. Bar in gaya maka gaji.
To bari ki je, in na shiga tashin hankali ke ma kin shiga tashin hankali, sai ma kin fi ni shiga.
Ba tashin hankali da zan shiga saboda kai ka ta'allaka mace ce za ta siya maka gida har kana fariya. Ka to bari in gaya maka, kafin wannan matan ta siya maka gida sannan na ci da kai, na tufatar da kai, sannan na ci da ɗanka. Saboda haka na maka komai kuma na gama maka komai, bari in gaya maka.
Idan ko hankali na bai kwanta ba, ke ma naki ba zai kwanta ba wallahi a cikin gidan nan.
Ka samu sara abu kaɗan na maka sai ka dinga zubga min mari a fuskata ko? To na rantse da girman Ubangiji baka isa ba. Na rantse da Allah.
Rama, rama.
Ai ba a koya min a gidan.
To sannan uwata da ke ni, uwata da ke ni.
Akan me zan da ke ka? Ni ne na gaya maka ga kunya.
To uwata mana sai ki da ke ni ai. Wallahi idan sai na babballa ki wallahi banda ki ina ganin darajar iyayenki. Dan banza zancen wofi, abun kunya a kaina aka fara dan mutum ya siya maka halal ne. Halal ne ba haram ba ne.
Ta siya min gida na jin murya. To na dinga tada maka da hankali a cikin gidan nan kenan, wallahi ka bar zaman lafiya a cikin gidan nan. Sai na tada maka da hankali ka dinga fuskantar barazanar masifa da bala'i a cikin.
Kuma yau ba ce ba ne wallahi sai dai ki ci
Namijin hoti sai dai kai ne zaka sha garin kwaki, amma ni na san me zan ci a gida, kuma ɗanka zaka zo ka ɗauke shi.
Kishiya tilas ne ba dan uwar gida na so ba.
Kawai na kun san me yake ɗaga min hankali? Me yake damuna? Wai ba ku da labarin cewa wai Z baby ita ta siya ma Ahmad wannan gidan? Kin san ko wannan abin babban abin tashin hankali ne? Na rasa ina zan sa kaina.
Har ta siya mai gida? Gaskiya kan mata akwai su da kisissina. Gaskiya wannan lallen Ahmad kika ma ba ke ba.
Ai kuwa Maryam, in dai gaskiya ne ya kamata mu tashi a tsaye. Dan ni gani nake har in dai Ahmad ya auri Zainab, to gaskiya Maryam sai abin da Allah ya yi.
Yanzu kun san me nake so da ku? Dan Allah dan Annabi ku taimaka ku bani shawara. Wallahi kuka bani shawara, kowace irin shawara ce, ke hatta gurguwar shawara kuka bani, wallahi tallahi ni zan ɗauke ta. Saboda me ina cikin wani hali da tashin hankali.
Ku dakata. Wai ni ban ga waya ta a gidan nan ba.
Wani irin baki ga wayan?
Dakata dan Allah dan Annabi. Mu gidan nan ba barawo ba a mana sata, saboda haka karki kala ma kowa shari'a cikin gidan nan. Idan kin san zaki dinga shari ki daina zuwa, saboda dubinki suna zuwa lalle gidan nan.
Ah, ku dakata, ku dakata. Ina da malamin da za a kira shi yanzu yanzu nan, sha yanzu magani yanzu, idan dai har da gaske ne maganar satan waya a cikin gidan nan. Duk wacce ta ɗauki wannan wayar a cikin mu ya ta yi kamar za ta yi hauka.
A dakata. Normal. Ai cuwa-cuwa ba sata ba ne. In mai shi ya gani sai a bashi kayansa.
La, amma an ji kunya wallahi. La. Dama ke marauniya ce?
Normal.
Amma an yi kyan da maciji.
Wallahi tallahi kin yi asara. Wannan ita ce wai ta ki?
Waya ta ce wannan.
Ita ce.
Amma wallahi kin ji kunya, kin yi kyan dan maciji.
Ashe dama ke barauniya ce kuke zama da ke a gidan nan? Wallahi kam sai a daina zuwa lalle ma a gidan nan tun da sace-sace aka fara yi.
Ba gwara ni sata nake yi ba, amma masu auren Abuja fa.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle.
Zama da kishiya tilas ne ba dan uwar gida na so ba.
Wannan wani irin rashin hankali ne? Za ki zo ko ki sha gaban mutum.
Banza wawuya sha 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 sakare mai ƙwace mutum miji. Har ke kin isa ƙwace miji? To bari in gaya miki ji, wallahi tallahi kin yi ƙarya. Bari in gaya miki ji. Mijina ya fi ƙarfin ki, ya fi ƙarfin sanin ki. Banza wadda ba kya ramin kanki sayo na wani.
Ina so ki sani, domin na fuskance ki ba ke ba kowa bace face sha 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 jahila da kikiya wanda bata san mutuncin aure ba. Ina so ki sani matsayina tun kafin na shigo cikin gidanki. Ya kamata ki koma makaranta a je a koya miki ilimin zama da miji, dan na fuskanci baki san komai ba a tare da mijinki. Ki kauce ki bani guri na tafi.
Wawiya wadda baki san me kike bai, a haka za ki kare. Da Allah ku zo mu tafi, kar ta shafa min karfan.
Sha sha sha.
Ya mata dai ta ji. Ka ji dai da shi yan kora irin ku.
Ta dai gaya miki.